Ya zama iyaye sun shiga ciki, suna ganin ba zai auri wacce ta fi shi ilimi ba. Me tsoron me suke yi a ciki?
So tsoron da suke, kin ga za a ce za ka yi aure, ka gama secondary school, maybe baka da wani handwork wanda ka riƙe. To kin ga kwana biyu iyali sun samu. So za a ce ka auri mai secondary school, to ta ya za a iya riƙe ka har ya riƙe yaron da zaka haifa ko kuma yaran da zaka haifa? To kin ga shine abin da yake sa iyaye maza ba sa so su auri ‘'ya'yansu mata su auri namijin da baya da aikin ko kuma yake da karatu ƙasa da secondary school.
To amma ba gani akwai waɗanda ma ba su yi secondary school kuma suna da abin rufin asiri dan dai riƙe mace? Wani yana da sana'an da yake, kawai karatun ne dai shi bai yi ba na zamani, ko bai ganewa, ko kuma bai mai da hankali ba. Amma dan dai abin da yake na sana'a, wani yana da sana'a, yana da rufin asirin shi. Ba ki ganin wannan ba zai zama dalilin da zai sa a ce kada ya aura? Saboda matsalan shi ne ɓangaren iyayen mijin ne za su nuna kai ya za a yi iyakacin ka secondary ko iyakacin ka diploma, amma yanzu kana so ka je ka auro Wajewa mai digiri, ni mu ba mu yadda ba.
Mai digiri.
Me yasa kike tunani suke nuna cewa su ba su yadda ya aura mai babban karatu ba?
So kawai dai tunani na anan shine maybe za su ga ya ɗauko mai digiri, a yi ta waye, ta shiga cikin maza, maybe wata ma ba a Najeriya ta yi karatu ba, ta fita waje.